وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Lamiyatu Zakaqi, wallafan Abul Hassan Ali bin Qasim Al-Maghribi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 6 daidai, kuma za mu tashi faslun, wato fasli kawai wanda bai ce fasali mai ba ne, wato fasali da ke bayanin abubuwan da alkali ne kawai yake iya yin hukunci a kansu da kuma wasu matsaloli daban. Ya ce wala ya taqaba daina man ghaba hakimun siwa daini maf'udin wa mahjurin jala, kaza ma ala baghin bara'atu zimmatin kama an ta'addin wallazi qad tahassala lahu min ma'ibin biya aw shuf'atin bima qad ibta'a la ma fata min fasidin khala wa rushdun wa biddun wal wasaya wa ghaibun wa malu yatimin lil qubati kadhal wala wa haddun qishasun nisbatu ma'a ta'aqqubin wa bai'aka wal inkaha bi sababi ala. Wala yataqaba daina man gaba Hakim, wala yataqaba Hakim, alƙali baya karɓan daina man gaba, wato bashin wanda baya nan, siwa daini maf'udin, sai dai bashin wanda aka neme shi aka risa, wanda ya bata kenan, wa mahjurin, da kuma wanda aka mar takunkumi a dukiyarsa, kamar yaro ƙarami ko mahaukaci, ko wanda aka masa taflisi, bashi ya yi masa yawa, dukiyarsa ba za ta iya biya ba, kuma masu bin sa bashi sun je kotu sun ce suna son a dakatar da shi wajen kashe kuɗi, sai a masa takunkumi. To sai dai irin wa'annan injala ya bayyana. Wala ya taqaba daina man gaba Hakim, alƙali ba karɓar bashin wanda baya nan. Ma'ana yanzu inda a ce mutum baya nan yana bin wani bashi, alƙali ba zai hukunci ya karɓi bashin ya riƙe a hannunsa ba, ce shi wane biya bashin, in ya biya bashin sai alƙalin ya riƙe a wurinsa. A'a, sai in yana nan, idan an yi hukunci sai a karɓi, yana karɓan kuɗin sai bawa mai kuɗi kuɗinsa, saboda ba a ce ya riƙe kuɗin wanda ake bin bashi, wanda yake bin bashi. Siwa dai ne mafqudin, sai dai bashin wanda ya bata. To kaga wanda ya bata ko ba san inda yake ba, alƙali yana iya yin hukunci da shaidu a tabbatar da yana bin wannan bashin, alƙali sai ya ajiye masa kuɗin sa, ran da ya dawo sai ya bashi, ko a je masa kuɗin sa a kotu. Amma wanda ba ɓataye ba, ya je wani wuri ne ya dawo, to a bari ya dawo, ana karɓar kuɗin sai a bawa mai kaya kayansa. Al-mafqud shine mutumin da aka rasa, aka neme shi aka rasa shi, kamar za a iya cewa wanda ya bata kawai, sawa'un kidnapping ɗinsa aka yi aka rasa inda yake, ko Boko Haram ne suka kama shi, ko kawai ya fita daga gidansa ba san inda yake ba. Don wani za ka samu fita kawai ya yi a gidansa, sai a neme shi a rasa shi, wani shekaru kafin ya dawo, wani kuma har abada. Ina tuna wani a Kano, wani makwacinmu wanda ke iyayensa ne makwacinmu, wani magidanci mai sai da motoci, ya sa tawul, ya tuɓe kayansa, ya sa tawul zai shiga wanka, haka ya fita ɗakinsa, sai ga ya fita gida, shikenan daga nan har yanzu nan babu labarinsa. To lokacin ma ba kidnapping, bari ya ce ko an yi kidnapping ɗinsa ko ne abu, wallahu alam dai, amma dai ko da ana satan mutane, amma bai cika yawa ba. So wannan shine mafqudun kenan. Mun karanta shi a babin aure cewa idan mutum aka neme shi aka rasa shi, ko aka ce ya bata, to in matarsa ta je ƙara za a bata shekara 4 in ta kai ta je kotu, afuwa, tana son a riba su domin ta samu ta yi aure. To shekara 4 za a bata, idan bai bayyana ba sai a kashe auren sai ta yi aure. Amma ba za a riba gadonsa ba sai in ya kai shekarun da ake ganin ya mutu, wato sa'o'insa sun ƙare, shekara 80 ko 90 ko makamancin. To amma za a bata shekara 4 da sharaɗin in akwai abinci, kuma ba za ta yi zina ba, ba ta tsoron ta yi zina. Amma in babu abinci, don an gama bincike alƙali ya ɗan ba da ɗan wani lokaci sai ya sake ta kawai ta je ta yi aure. Ko kuma ba za ta iya haƙuri ba, za ta yi zina, tana da sha'awa, to nan ma za a sake ta bayan wani ɗan lokaci ta je ta yi aurenta. To.
Wannan shine mafqudi. To irin wannan din da za a ce yana bin bashi, sai misali a ce ya kai ƙara, sai kuma aka neme shi aka rasa, ga shaidu sun tabbata wanda yake bin bashin hujja ta tsaya a kansa, lalle yana bin bashi. To idan ya kawo kuɗin, alƙali yana iya ajiye wannan bawan Allah kuɗinsa. Amma kaga in ba irin wannan ba, don ya je Lagos ya dawo ko ya je aikin hajji ya dawo, a bari ya dawo, an karɓi kuɗi a damƙa masa. Domin a lokacin babu wurin ajiye kuɗaɗe. In irin yanzu ne, kawai account number sa kawai zai bayar, shikenan sai a tura masa kuɗin a account ɗinsa. Kaga yana duk inda yake a duniya zai gani a yanzu, zai ga alert ɗin, ko yayi checking balance ɗinsa zai gane cewa an dawo masa da kuɗinsa, ka kuɗinsa suna hannunsa kenan. To amma irin da babu wannan, ana tsoron kada kuɗin su salwanta a hannun alƙali a samu matsala. Kamar wanda baya nan kuma an neme shi an rasa, kaga shi kuma dama in ma alƙalin bai riƙe ba, wancan zai ci gaba da riƙewa, kuma ba sai da abin da ya kasance ba. To haka nan yaro ƙarami, alƙali yana da damar ya kula masa da dukiyarsa. Saboda haka wato in a ce bayi da uba misali, aka je aka yi ayyana aka kai ƙara yana bin bashi, to alƙali yana iya karɓa masa bashinsa kuma ya kula masa da dukiyar har lokacin da ya mallaki hankalinsa sai a bashi. Shi ne ake cewa mahajuri, ko kuma wanda yake mahaukaci. Shi dama kaga bara bashi dukiyarsa ya je sarrafa ta ba, sai alƙali ya karɓa masa bashin da yake bi. To nan an ce hakimin ko nan duk suna alƙali ne, ko ka ce hakimin ko ka ce qadin, duk ana faɗa. Alƙali alƙali, alhakim shi ma alƙali, sai dai alhakim yana zuwa da ma'anar shugaba, yana zuwa da ma'anar shugaba. A istilahin zamani gwamna shine Hakim, hakimul wilaya shine gwamna kenan, ra'isul daula kuma shine shugaban ƙasa, alƙali kuma alƙali wanda yake hukunci a kotu. Sai ce kaza ma ala baghin bara'atu zimmatin, ya kamata ya zama bara'ata zimmatin ne. Kama an ta'addin wanda zai kad tahassala lahu min ma'ibin bi'a aw shuf'atin bima qad ala ma fata min fasidin khala. A wata riwayan fala, ko mu ce a wata nuskan fala. Kaza ma ala baghin bara'ata zimmatin, kaza haka nan alƙali yana iya karɓan ma ala baghin, bashin da ya tabbata akan mai neman bara'ata zimmatin, wato kubutan wuyayensa. Wani yana bin sa haƙƙi kuma baya nan, shi ko ba so ya ci gaba da riƙe haƙƙin, sai zo ya ce alƙali, to da Allah ni ina son na biya bashin nan, ka karɓa wa wani bashin nasa in don ni in samu kawai bashin nan ya rabu da ni, in samu ya zama bashin baya kai na, in sauke nauyi na. To ya halatta alƙali ya karɓa saboda wannan. Baghi mai nema, baghi. So da haka sai zama bara'ata zimmatin, bara'ata shine maf'ulun bihi din, baghi ɗin nan fa'ilun ne ya'malu amala fi'lihi, saboda haka shi yake aikin aikinsa. Kamar a ce alaman baga bara'ata zimmatin ne, alaman baga bara'ata zimmatin, wanda yake neman kubutan wayansa, sai aka ce baghin bara'ata zimmatin. Saboda haka sai ka gyara, ba bara'atu zimmatin ba. Yace kama an ta'addin, kama an ta'addin, kama ma a ce wani kuɗi ne wanda aka yi wa mutum ta'adda aka ƙwace masa, wani ne ya ƙwace masa ta hanyar fashi da makami ko kidnapping ko ta wani abu dai haka na ƙarfi ƙarfi na ta'addanci. To shi ma idan an kama wannan mutumin ya tabbata cewa haƙƙinsa ne shi wanda baya nan ɗin, to alƙali zai karɓa masa ya ajiye masa, domin haka bar wa ɗan ta'adda kuma zai yi gaba da wannan dukiyar ne. Saboda haka yana bin sa haƙƙi, bashin da yake bin sa, tunda ya zama bashi kenan, tunda ya zalunce shi ne, to nan alƙali yana iya karɓa masa ya ajiye masa idan ya zama da ta hanyar ta'addanci ya karɓi wannan kuɗi. Sai ce wanda zai kad tahassala, da abun da ya tabbata lahu a gare shi, shi wanda baya nan din, min mabi'in, daga abun sayarwa, bi'a da aka sai da shi, abun sayarwa da aka sai da shi. Wato kamar a ce yana da wani abun sayarwa ne, haƙƙi ya wajaba a kansa, ana bin sa bashi shi wanda baya nan. Shikenan sai aka ce to a je a sai da kadaransa a biya mai bin sa bashi. Alƙali wannan hukunci da aka sai da gidansa, sai zama bashin da ake bin sa miliyan 10 ne, gidan miliyan 15 aka sayar, to alƙali yana iya karɓan miliyan 5 ɗin canjin kenan, sai ya ajiye masa, sai ran da ya zo sai a bashi. Wannan ya halatta, kadaransa ne aka sayar, aka samu ragowa bayan an biya mai haƙƙi haƙƙinsa, to alƙali yana iya ajiye masa. Shine wanda zai kad tahassala lahu, da abin da ya tabbata a gare shi na dukiya, min mabi'in, daga abun sayarwa, bi'a da aka sayar nasa, sai aka samu ɗan ragowa bayan an ba mai haƙƙi haƙƙinsa.
Sannan ma alƙali na iya ajiye masa sauran canjinsa. Aw shubhatin bima qad ta'a la ma fata min fasidin kana. Aw shuf'atin, ko kuma shuf'a, bima qad ta'a, da abu daga abin da ya siya, la ma fata, banda wanda ya kubuce, min fasidin, daga ciniki bacecce, khala, da ya wofinta, ko a ce fala, wannan ba a yin haka. Yace au shuf'atin, ko kuma shufa, bima qad ta'a, da abin da ya siya. Mun san kamu da shufa ai, shine kana tarayya da wani a cikin gona ko gida ko fili ko shago, kama a ce gada kuka sai aka haɗa ko shago ɗaya ko biyu, don shago ma zai fi misali. Kaga shago ko biyu kuna ba da haya, kawai sai ɗaya je sayarwa wani nasa rabon, ya je sayarwa Zaidu miliyan 5 shi nasa rabon. Kaga ba riga an raba shagon ma, yanzu ya zama da shi Zaidu ɗin da ɗan uwan wancan wanda ya sayar ɗin sun zama sun yi tarayya. Yanzu a nan shi ɗan uwan wanda ya sayar da shagon sai ce ni ban yadda ba, ai baka shawarce ni ma, da ka ce min na saya ai dan saya. Saboda haka yanzu wannan cinikin bai zai yi ba. Sai ya kawo kuɗi ya miyar wa wancan wanda ya saya ɗin kuɗinsa, shi kuma ya mallaki shagon gaba ɗaya, in gida ne haka, in fili ne haka. To don an kai wannan matsalan wajen alƙali, shi wancan ya ce bai yadda ba, to alƙali zai hukuncin wajibi ne wanda ya sayan nan a fasa cinikin, a miyar masa da kuɗinsa. Shi wancan da bai sai da nasa ba ya mayar wa da wanda ya sayan kuɗinsa, sai ya mallaki wurin gaba ɗaya. To a nan yana iya karɓa masa wato ainihin abun nan ɗin a shubuha, yana iya karɓa masa wannan kuɗin, sai ya riƙe masa, in ya zo sai ya bashi idan baya nan, saboda ai abu ne wanda ake so a yi maza maza a samu a karɓo masa haƙƙinsa. Saboda haka sai a mayar masa da kuɗinsa, shi wanda ya sayan kenan. Wanda ya sayan shine alƙali zai karɓa masa kuɗinsa, sai ya mayar wa wancan mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda dan uwansa ya sai da nasa rabin alhalin ba a riba ba. Wannan shi ake cewa shufa, saboda hadisin aljaru a haqqu bi saqabihi. Idan ka yi tarayya da mutum a gona ko a gida ko a shago, to shi fi cancanta ya sayi rabonka. To amma wa iza surifat ad-duruq wa wudi'at al-hudud fala shufata lil jari. Har ga an raba kuma ya zama makwacci, to wannan babu shufa. Makwacci zai iya sai da gidansa ba tare da ya shawarci makwaccinsa ba, kuma ba dama shi makwacin ya ce dole shi dai sai gidan bayan an sayarwa wancan. Amma da yana da kyau ya shawarce shi, shi ya fi cancanta da ya sai gidan. Wannan babin zumunci ne da kuma kyautatawa, saboda kar ka je ka kawo masa makwacin da ba shi ba ne, wanda ba zai ji daɗin sa ba. Man ya ce shi bai zai saya ba, sai ka sayarwa kuma. Na fata muna fahimta. Saboda haka wannan kuɗin da aka dawo da shi za a karɓi ɗaya haƙƙin, to alƙali na iya karɓa wanda ya sayi wannan wurin daga wanda ya kama da shufu'an, in ya dawo sai a bashi kuɗinsa, wannan kuma an mayar masa da haƙƙinsa. Sai ce la ma fata, banda abun da wato ya riga ya kubuce, min fasidin, na daga ciniki wanda yake ɓacecce, khala, da ya wofinta, wato da ya cuɗe. A wani nuskan fala, wannan ba a yin haka. Idan kai in kun yi ciniki ɓacecce da wani, kamar a ce an yi ciniki lokaci ana kiran sallar juma'a na biyu ko ana huɗu ba, kaga cinikin ɓacecce ne, to a ƙa'ida za a wargaza shi, kai ka dawo masa da kuɗinsa, shi kuma ya mayar maka da haƙƙinka. To sai ya zama na wannan abun da aka sayan kafin a yi haka ya lalace, kamar a ce mota ne ta ƙone ko ta yi accident, ta yi condemn, ta lalace. Yanzu waye mai asara? Shi wanda ya karɓi kayan shi yake da asara in ya riga ya karɓa, shi yake da asara. In bai riga ya karɓa ba kuma, wanda ya siyar shine mai asara in bai ba mai siyi ba. Don za ka nan ba wani abin da za a karɓa. Wanda ya sayar ciniki ya lalace, ya yi asara, shikenan an warware ciniki kuma ka asara. Shi kuma wanda ya saya ya karɓa, kafin a warware ciniki ya riga abu ya riga ya lalace, gida ne ya ƙone ko an sace motan ko makamancin wannan, shikenan ya riga ya yi asara, shine mai ɗaukan asara. To shine malamai ana suka gina wata ka'ida, al-kharaju bi dama, duk da asalin sa hadisi ne. Idan zaka sayar wa mutum mota, sai zama yana haya da ita, ya ɗan yi haya ko na wata ɗaya, ya ɗan samu ɗan miliyan 1, sai aka gane cinikin ɓacecce ne. To tunda cinikin ɓacecce ne, yanzu zai mai da motan a mayar masa kuɗinsa da ya sayi motan. Misali ya sayi ta miliyan 5, amma ba zai mai da wancan miliyan 1n ba, saboda inda motan ta lalace ko an sace ta, da shi yayi asara, shi wanda ya saya. To tunda shi yayi asara ko shine mai karɓan riba, alkharaju bil zaman. Sai ya ce wa rushdun wa biddun wal wasaya wa ghaibun wa malu yatimin lil qudati kadhal wala. Nan kuma abubuwan da alkali shi kaɗai yake hukunci a cikin su.
Na? Min mabi'in ne, min ma'ibin? Eh to za ka iya cewa min ma'ibin ne, haka ne. Bari mu sake fassara. To tun farko me yasa baka faɗa ba sanda ne nisa ne ta karatu? A to sai daga murya ai, in ka ji naka ba daidai ba sai ka daga murya, amma duk bayanin da na yi nan za ka mai da mu ba. Wanda zai katta hasana lahu min ma'ibin bi'a. Na ce ma'ibin din ne ba mabi'in ba. Wanda zai katta hasala, wanda ya tabbata lahu a gare shi min ma'ibin, daga abu mai aibi bi'a da aka sai da shi. Ma'ana ka je ka sayarwa mutum abu, abun kuma yana da aibi. Shi kuma sai ya zo kotu, kai kuma ka yi tafiya baka nan, sai ya zo kotu, da ya zo kotu shikenan sai aka nemi wanda abin nan, shi wanda abin nan ya sayar masa din baya nan, kuma ya tabbata abin yana da aibi. To sai alƙali sai ya ce to yanzu za ka riƙe shi a haka ko kuma za a mayar maka da kuɗin ka? Ya ce a mayar masa da kuɗinsa. To shikenan da haka abin nan sai a je a sai da wannan abu, sai a mayar masa da kuɗinsa, tunda shi kuɗi yake so. Wanda za a sayar ko za a bayyana masa abun fa ga matsalan sai sai shi da darajarsa. To da aka je sayarwa sai aka sai da shi sama da yadda wancan din ya saya na farko wanda ya dawo da shi. Misali a ce ya saye shi 20,000 ne, da aka tashi sayarwa aka saye shi 25,000. Yanzu wancan za a mayar masa 20,000 ɗinsa. Yanzu 5,000 na waye? Na mai wannan kayan wanda ya sai da shi aka dawo da shi. To alƙali na da haƙƙin ya riƙe masa wannan 5,000 ɗin, idan ya dawo sai ya bashi. Yana da wannan dama. Ka fahimci ma'imin? To sai ce wa rushdun wa biddun wal wasaya wa ghaibun wa malu yatimin lil qubati kadhal wala. Wa bid wa wannan wa rushdun go kaga shiryarwa a yadda cewa wani mai wayo ne ba wawa ba ne. Wa biddun da kishiyan wannan a tabbatar da wautansa cewa bai kamata a yi cinikayya da shi ba. Wal wasaya da abun da ya shafi rikici na wasici na wanda wani yayi kan ya rasu. Wa ghaibun da al'amarin wanda baya nan. Wa malu yatimin da dukiyan maraya, warware rikicinta ko sayarwa ko rebo. Lil qubati wannan na alƙalai ne kawai. Kazal wala haka nan shugabanci, warware abin da rikici na shugabanci duk alƙalai ne suke wannan. Wato abubuwan da alƙalai su ne suke da ikon su yanke hukunci, kuma sun yanke shi kenan. Na farko wa rushdun, in an ce rushdun wayo, ba rushdun na shari'a cewa mutum a yana sallah yana azumi yana bin iyayensa, a'a na wayo ake nufi. Saboda haka a ƙa'ida ba za a yi cinikayya da kai ba sai an tabbatar da kana da wayo. Amma fa ba wayo mai tsanani ake nufi, ma'ana hankali dai kawai, ka san me kake yi, kai ba wawa ba ne. Saboda haka idan ana son a tabbatar da wanen nan ya cancanta a yi cinikayya da shi, ko kuma in maraya ne ya balaga ya cancanta a bashi dukiyarsa, to alƙali ne yake yin wannan hukunci in an samu rikici. Shi fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Kaga idan dama ko ya ittifaqi, a wannan ai wani yayi hankali, ya balaga kuma yayi hankali, zai iya sarrafa dukiyarsa, zai iya riƙe ta, wannan ba sai an je wajen alƙali ba, sai a bashi dukiyar. To amma su yaran suka ce mu fa mun mallaki hankalin mu, a babu dukiyar mu da muka gada. Shi kuma babban su sai ce a kai da sauran hankalin ku, ba ku bai kamata a ba ku dukiyan ba. Sai aka tafi kotu. To alƙali ne kawai zai iya yanke hukunci, wani daban bai zai zo yanke hukunci ba. Sai alƙali ya ce in ya tabbatar da rushdin su cewa sun yi wayo da za su iya riƙe dukiyansu, sai a yanke hukunci, sai a ba su kayan su. In kuma ya ce a mun jarraba kuma mun fahimci ba ku iya ba, an ba shi 100,000 ya je kasuwanci da ita, bayan sati ɗaya da 30,000. To kaga wawa ne kenan, an masa wayo, sai a ce bara baka dukiya ka ba, in an baka zaka lalata ta. Amma an ba shi 100,000 bayan sati ɗaya da 120,000, kaga wannan yana da wayo, to za a iya ba shi dukiyarsa. Dama jarraba shi ake, wabtalul yatama, jarraba su ake. To alƙali sai ya tabbatar da wannan. Wa biddun, haka nan kishiyan wannan shine wauta. Domin mutum yana kan iya zama bayan ya balaga yana da wayo da hankalinsa, amma kuma bayan wani ɗan lokaci sai zama sahuhu, shine wawa kenan, bai iya sarrafa dukiya ba. Duk abin da ka bashi kwaba zai yi, ana iya masa wayo. To sai suka ce kai wannan fa ya zama safihi, ya zama wawa. To da haka ya kamata a yi masa takunkumi a hana shi sarrafa dukiyarsa, domin ya sai da filinsa na kaza, ya sai da gidansa na kaza, ya sai da motarsa, har gidansa ma da yake ciki yana ƙoƙarin sayarwa, ko ba mu ga abin da ya da kuɗin ba. Ya yi kaza, ya yi kaza. To wannan alƙali sai ya zo ya gwada hankalinsa, in an tabbatar da wautansa to sai a riƙe masa dukiyarsa, ba za a bashi ba, a ci gaba da magani har sai lokacin da ya zama mai hankali tukuna, sannan a bashi. In kuma har ya mutu bai zama mai hankali ba, an riƙe wa magada. In ya mutu kawai masu gadonsa sai su gaje shi.
Wannan alƙali ne yake wannan hukunci, shine biddun wa biddun inna ay safan ake kishiyan wannan shine wauta. Wal wasaya da kuma wasici, cewa wannan wasiyan ta inganta ko bata inganta ba. Sannan ma an samu rikici alƙali ake komawa, ba a yi wa wanda zai gado wasiya. Sannan kuma wasiya sai ta zama bata wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyar mutum ba. To sai aka yi jayayya akan wannan, sai a koma wajen alƙali, shi zai hukunci. In ya ce a wasiyar nan ta inganta domin ba magaji aka yi wasiya ba, sannan kuma bata wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyar ba, shikenan. Dan kuma ya ce bata inganta ba saboda ta wuce, kowa ne magada ne, yana gado, yana da gado, kuma an ba shi wasiya. To shi an masa wasiya, sai a ce ba za a yi wasicin ba, saboda alƙali shine wanda in ya yanke hukunci shikenan rikici ya ƙare. Wa ghaibun, da kuma wato wanda baya nan, umurul ghaib kenan. Duk wanda baya nan aka samu rikici a al'amuransa, to a kai wa alƙali. Ba ga mace in mijinta ya bata ba sai ta je wajen alƙali, alƙali ya riba aurenta. Amma irin abin da ake na al'ada, wai sai waliyanta da waliyansa su zauna da baffanunta da baffanunsa, sai a ce to an riba auren. Wannan shirme ne kawai aka yi. Ba wanda ya sai riba aure sai miji ko kuma alƙali. Saboda haka ko babansa ne bare ce ya sake masa matarsa ba, matuƙar ya balaga. Sai dai yaro ƙarami ne baban sai masa aure, yana iya kuma warware auren. Amma ba zai yiwu a kashe aure ba ta hanyar alƙali ba ga waɗanda suke balagaggu. To duk al'amura na wanda baya nan, to alƙali shi yake tsaya masa sai hukunci. Sai ce wa ma bi yatimin, da kuma dukiyar maraya. Dukiyar maraya in an samu rashin fahimtar juna, wannan suka ce a sayar akwai maslaha, wannan suka ce a kar a sayar ba maslaha, to alƙali ake kawai yanke hukunci. A riba musu, hankalinsu ya kai a riba musu, a bawa kowa nasa. Ba bai kai ba, to alƙali sai ya yanke hukunci ya gani. In sun kai a ba su kayan su a ba su, in bai kai ba kuma shikenan. In kuma duk an yi ittifaqi ba jayayya, ba sai an je kotu ba, aka yi hukunci shikenan. To dukkanin wanda yake lil qudati na alƙalai ne. Al qudatu jam'u qadin ne, alƙalai su suke wannan. Kazal wala, haka nan kuma shugabanci, alƙalai su suke rantsar da shugabanni ko. Kaga shugaban ƙasa da ya fi kowa ko matsayi a ƙasa, amma alƙali ne yake rantsar da shi. Haka nan gwamna shi fi kowa matsayi a jiha, amma sai a ce chief judge shi zai rantsar da shi, kuma zai iya cire shi bayan ya rantsar da shi din, ya ce na sauke ka. To kaga duk alƙalai su suke hukunci akan abin da ya shafi cancantan shugabanci ko rashin cancantansa, wani ya cancanta ko bai cancanta ba, alƙali yake wannan. Sai ce wa haddun qisasun nisbatun ma mu'aqqabin wa bai'aka wal inkaha bi sababi ala. Wa haddun da haddi, qisasun da qisasi, nisbatun dangantaka, ma mu'aqqabin tare da abun biyantawa, wato hubusi wanda aka ce har jikokinka, wa bai aka da sayarwanka na dukiyan maraya, wal inkaha da aurar da mareniya, ij'ala ka sanya shi bis sababi da sababi. Alƙali yana wannan tare da sababi. Wa haddun haddi ba mai sai alƙali. Menene haddi? Shine wata uquba ce wanda shari'a ta riga ta faɗe ta ga yadda za a yi ta. Wato wasu laifuffuka ne wanda in kai su sai a ce to ga uqubar da za a maka, shari'a ta riga ta faɗa, alƙali sai dai ya zartar. To ba mai yin wannan sai alƙali. Kamar me kenan? Kamar sata, za a yanke wa mutum hannu, to alƙali shi kaɗai yake yanke hannun ɓarawon, ko ya sa wakilin sai yanke bayan ya yi shari'a. Saboda haka idan bara a ce kawai don wani ya yi sata a unguwanku kun kama shi sai ku yanke masa hannu ba. A'a, sai alƙali nan ma sai ya tabbatar satan nan daga hirzi ne, ba a fili ka ajiye abun ka ba, ka ɓoye ne je ɗauka. Sannan kuma akwai shaidu guda biyu adalai. Sannan a tabbatar da cewa baligi ne, ba yaro ne ƙarami ba, don yaro ba za a masa ba. A tabbatar cewa mai hankali ne, ba mahaukaci ba ne, ba za a yi abin da mahaukaci ne ba za a masa ba. Duk alƙali ne zai wa'annan binciken. Idan abinci ya sata ba lokacin yunwa ba ne, ba lokacin da ake satan abinci a injin niƙa ba ne, mutane suna kwana ba abinci a gidajensu, ana ɗaga kafa a wannan lokacin. To kaga duka wani abubuwan in dai kun kama ɓarawo kuka kama kuka yanke masa, ko ba za ku yi wannan binciken ba. To ba a yadda da wannan ba. Idan wani ya maka kasafi ba a yadda ka kama shi ka masa bulala 80 ba. A'a, sai dai ka je wajen alƙali, alƙali shi zai masa wannan hukunci. Haka in kun kama wani ya yi zina, ba za ku masa bulala 100 ba, ko kuma in ya taɓa yin aure ya zina ba za ku jefe shi har mutuwa ba. Ba a yin hukunci a hannu. Da za a bar mutane a ce da kansu za su dinga hukunci, to wani sharri zai maka. Saboda haka sai ya zo ya yanke maka hannu ya ce ai kai sata ne. To ko daga baya dai an gano baka yi ba, kaga ya gama da kai, don bai zai iya mayar maka da hannun ka ba. Ko su kama kashe wani, su kama jifansa sai su ce ya yi zina ne. Kaga wannan ba daidai ba ne.
Ko mutum ya maka wani sharri ya ce ka zagi annabi ne, kawai ya kama dukan ka, a ɗebo jama'a ita dukan ka. To amma shari'a ta san haka zai faru, sai aka ce to sai a kotu, sai alƙalai su suke yanke hukunci, saboda kada wani ya maka sharri ya je maka ta'addanci ya zo ya fake da wannan. Sai ce qisasun da kuma kisasi. Kisasi shine abin da kai wa wani arama daidai abin da ka masa, abin da ya shafi rai da gabbai, amma wa'inda ake wa kisasi. Misali in ka kashe wani da gangan, kai ma za a kashe ka, wannan kisasi ne. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, in ka kashe wani za a kashe ka. Wa lakum fil hayati wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Saboda haka don kada wani ya sake kashe wani. To wannan shi ma alƙali yake yi. Idan wani ya kashe wani a unguwa, yan unguwan ba za su kashe shi ba, sai su kama shi su kai alƙali ya hukunci, sai a yanke masa hukuncin kisa, saboda kada wata ran wani ya mutu a yi wa wani shari'a ce ai shi ya kashe shi, a kashe shi. Kaga an ɗau doka a hannu kenan. Haka nan wanda ya cire wa wani ido, a cire masa ido. In wani ya cire wani ido, to ko ba za ku zo ku kwakule masa ido ba, ko wani ya fasa wani ido ko ku fasa masa ido ba, alƙali ne zai kila ku a garin fasa masa idon ku kashe shi. Kun ga ba haka ne hukuncin sama. Ko kuma kila fasa masa idon da aka yi, in ya warke idonsa zai zama garau yana gani, to shi kuma wancan ba za a fasa masa ba, sai dai ya ba da me, ya ba da diya. Shi yasa ba a kisasi sai an warke. Za ka yi wani ka fasa masa ido yana jini, kana ga kaman an gama da idon, sai ya zo ya warke ras kuma ya kama gani. To wancan kuma kun ce za ku cire masa ido, za ku cire masa gaba ɗaya ne, to sai dai a ce ya biya diya. Duka wani alƙalai ne suke wannan aiki. Ko ka karya ko ya karya kafa, alƙalai za su yi hukunci a karya masa. In ka ce kai za ka rama, kila ka kashe shi. To akwai raunukan da kuma ba a rabawa ma, kamar ya huda masa ciki, shi ko alƙali ne ba zai ce a huda masa ciki ba, tunda shi bai mutu ba, kila wannan ya huda masa zai mutu. Ko ya fasa masa kai har ƙwaƙwalwa bai mutu ba amma, to kaga wannan kuma an ce za a yi zai fasa ba, zai iya mutuwa. To saboda haka sai dai a koma ne, a koma diya. To waɗannan duka alƙalai ne suke. In ka yanke wani kunne a yanke maka, amma alƙali. Ido a cire maka, hannu a hannu cire, kafa a kafa, ko menene. Sai ce nisbatun, haka dangantaka. Wani ne ya rasu, ana rabon gado, sai wani ya faɗo ya ce ai shi ɗansa ne. Suka ce su ba su san shi ba. Aka kama rikici, to ba mai tabbatar da wannan sai alƙali. A zo kotu, ya aka ka zama ɗanka? A yi auri mamanmu a yawon duniya da ya auri kaza. To shi aka ɗaura auren, a ni dai na san cewa babanmu ne. Shi kenan sai a je a bincika a wancan gari, a lalle mu kan ma mun shaida ɗaurin auren. Ko kuma a samu shaidan sama'i, a ai wannan ya shahara ba kowa ma ya san wance matar wani ne, matar wani ne, kuma ya haihu ɗansa ne kaza, shikenan sai hukunci da wannan. To kaga wannan ba mai yi sai alƙali. In ya tabbata ɗansa ne sai ya zama ya shiga cikin gado, in kuma ba ɗansa ba ne to ba za a sa shi a gado ba. Sai ce ma mu'aqqabin, tare da abun biyan dawa, daga al'aqib ne. Al'aqib shine ƙarshen abu, at-taqib shine bin abu. To a nan ana nufin hubusun mu'aqqabun, shine al-hubusu li mawjudin wa ma'dumin, shine ai waƙafi na wani abu da wanda yake nan da wanda baya nan. Za ka yi waƙafi ga waɗanda za a haifa nan gaba. Idan ka waƙafi ka ce wannan waƙafin na Zaidu ne da 'ya'yansa da jikokinsa, kuma bai taɓa haihuwa ba, to in an haifi 'ya'yan su ma za su zauna a wannan waƙafin. Su ma 'ya'yan in sun haihu jikokin kenan da ba a haifi iyayensu ba ma kafin waƙafin, su ma sai su zauna. Shine mu'aqqab, ana nufin hubusi. To wannan alƙali ne yake shari'a akan abin da ya shafi wato hubusi. Sai ce wa bai aka, kaga sayarwanka na abubuwa na marayu wanda akwai rikici a kansa, to shi ma abin alƙali ne yake yi. Wa bai aka sayarwanka kai alƙali na abubuwa na marayu, wal inkaha da kuma aurarwanka mareniya, alƙali ka aurar da mareniya, to ij'ala ka sanya shi bi sababi da sababi. Wato ita mareniya ko kuma kayan marayu za mu karanta a can gaba. In an ce da a sayar sai dai akwai maslaha. Waye maraya? Shine man mata abu qabla al-bulugh, baban sai ya rasu bai balaga ba. To yanzu ka ce za ka sai da gidan maraya, to me za ka yi da kuɗi? Dole sai an sani. Makaranta za a biya masa, shikenan. A aiki za a masa, tiyata ne babu kuɗi sai an sayar, bismillah. Bai da abinci sai an sayar ɗan. Amma in ba irin wannan ba, ba za ka ce to bari a sayar dai a ɗan ajiye bar kuɗin a akawun ɗinsa, ina.
Baka da wannan hali. To aka aurar da mareniya ita ma. Sharaɗin ma aurar da mareniya sai ta balaga. Kuma sai ta faɗa da bakinta cewa ina son wane. Kaga yarka kana iya aurar da ita tun bata balaga ba, wannan ba za a zarge ka ba. Amma in mareniya ne ka aurar da ita kafin ta balaga, sai a ce ka gaji da riƙo ne. Kawai ka gaji ne kawai don ba yarka ba ne, da yarka ne ba za ka aurar da ita tana karama ba. Tun ba ta yi makaranta ba. To sai kaga akwai sharuɗai. To alƙali in ya zo zai duba wa'innan sharuɗin. An cika su? Shikenan sai ya zartar da hukunci. Amma ba ana nufin mutum bai zai aurar da mareniya ba, shi akan kansa in sharuɗin sun cika sai ya aurar da ita. Ya yi duk abin da ya kamata na tarbiyya da reno kuma ta kai a aurar da ita, babu rikici, sai a aurar da ita. Amma aka samu matsala aka ce aka wannan yarinya fa bai kamata a aurar da ita, ko kuma auren dole za a mata. To kuma alƙali sai ya yanke hukunci ya ce ba za a yi wannan auren ba. In kuma ya ga ya dace sai ya ce za ya dace. To kan me sababin yin haka ne? To shine malai ya ce wa rabbu yatimin la yubahu siwa biha jati aw lima yukhsha min al-hadmi aw jala ولا مال للإصلاح أو كان راجحا كدين وذي شرك مريد أو انجلى بتوظيف نو جزءا وسوء مجاور كذي ذمة أو قل نفع فأبدلا له ضدها والخوف من غاصب ولغ تباد وفي التجهيز قولان حصلا. Yace wa rabbu yatimin, gidan maraya, la yuba'u, ba a sai da shi siwa bi hajatin, sai dai akwai buƙata. In ka ji an ce mutum maraya fa har yanzu bai balaga ba ne, wanda ya balaga ba a ce masa maraya. Babansa ya bar masa dukiya ko mahaifiyarsa. Saboda haka ba za ka kai babban ko kuma kai mai riƙonsa ko waye ne kai, ko wasi ko ba wasi ba, ba za ka sai da gidan maraya ba sai da dalili. Bashi ne ake bin sa za a biya, kuɗin makaranta za a biya masa, a to yana da kyau wannan. Abinci ne ba su da shi, yana da kyau. Da a sayar a canja masa wani gidan wanda ya fi shi ne, bismillah. Amma ga kawai a sayar saboda abin da bai taka kara karya ba, wannan ba a yadda da shi ba, ba za a yadda da wannan ba. Sai ce sai dai in akwai buƙata. Bukatan kuma shine tufafi, kuɗin makaranta, abinci, inda za su tsuguna, za a saya masa katifa da zai kwanta a kanta da makamancin wannan, za a masa magani, za a kai shi asibiti. Duka wannan yadda dai duk wanda ka gaya wa na sai da gidan maraya ko filin maraya don na masa kaza, duk mai hankali zai ce a wannan ya kai a sayar. To nan ne ake iya sayarwa, amma haka kawai ba za ka sayar ba, don in ka sayar hanya ce ta lalacewan kuɗi. Aw lima yukhsha min al-hadami, ko kuma ga abin da ake tsoro na rushewa, wato gidan ya tasamma rushewa. To dai ta san rushewa kuma babu dukiyar da za a gyara. To da haka sai a sayar a haka, in an sayar sai a je a sayi wani daban, ko da wanda bai kai shi ba ne, wanda bai zai rushe ba. Kaga akwai maslaha a ciki. Maimakon a bar shi ya rushe ya zama bai da amfani, to gara a sai da shi sai a canja masa wani. Sai ce aujala, ko kuma mutane suka kaura daga unguwar. Aljala'u shine tashi daga wuri. Saboda haka anguwa ce a sai wani abu ya addabi mutanen anguwan, duk an kaura, wannan yayi can, wannan yayi can, kowa yana sai da gidansa ya kaura. To ya sai ka sai da gidan maraya, shi ma ka kaurar masa da gidan, ka mayar masa wani, ka saya masa wani gidan daban, domin kada a wayi gari wannan waje ya zama an ƙwace shi kuma ba su da, ya zama ba su da wani abu a cikinsa. Ga gidan amma bai da amfani, shi ne ma'anan aujara. To sai ce wala ma dalil islahi, don yana komawa can inda aka ce lima yukhsha min al-hadami, ana iya sai da gida idan ana tsoron zai rushe, wala ma dalil islahi, kuma babu dukiyar da za a gyara gidan maraya, gashi zai rushe, ba dukiyar da za a gyara, dole sai an sayar. To a sayar mana, sai a canja masa wani abun daban, ko fili ko kuma wani gida daidai da kuɗinsa, maimakon a bar shi ya rushe a yi asara. Au kana rajihan, ko ya zama na sayarwan shi ne mafi rinjaye, wato sayarwan ya fi amfani. Rajihan a nan wato shi fi aslahu, shi ne mafi maslaha a wajen shi maraya ɗin. Misali a ce idan an sai da wannan gidan yanzu ƙwaya ɗaya, ana biyan wato kuɗin haya ₦600,000 ne wannan gidan, haka ake biyan su kuɗin haya, ana ɗan musu cefe ne. To amma idan an sai da shi aka sayi gidaje guda biyu, za a dinga biyan kuɗin hayan 500 500, miliyan 1 za a karɓa. To ya halatta sayar, sai a sai da wannan gidan a sayi wancan. Ko kuma a shago ne suke da shi, kuɗin hayan zai zama na 250,000 ake biya, amma da za a sayi gida da kuɗin wannan shagon, kuɗin hayan zai kai 500,000. To ya zama rajiyan a sayar a saya musu gida. Kaga ana duba dai menene zai fi musu amfani sai a yi wannan. Shi ne ma'anar auka na rajihan. Wani ya zama ai auka na bai rajihan kenan.
Lil maslahati ko lil manfa'ati, cinikin shefiri jayi wajen amfani. Sai ce ka daini, kamar ma a ce bashi ne akan shi maraya din. Ga maraya yana da gida ko gidaje ko filaye, kuma akwai bashi a kansa. To tunda akwai bashi a kansa, ya halatta a sayar a biya wannan bashi, shi ma maslaha ne. Ta ya maraya zai ci bashi idan ba mai ɗaukan ɗawainiyansa? To da haka wanda yake riƙe da shi, shi ma ta kansa yake, hannu baka hannu ƙwarya. To da haka ga da kuɗinsa ake ciyar da shi kenan, da kuɗinsa ake masa tufafi, da kuɗinsa ake masa makaranta, ake karantar da shi, ake biya masa makaranta. To sai zama babu cash, sai aka ci bashi aka yi wannan abun, bashin kuma ya yawa, to sai a sai da gidan domin a biya bashi. Don babban gida ne, a sayar a biya bashi, a abin a saya masa wani ƙarami. To shi yasa maraya idan ya bar dukiya, a saya masa kadarori masu kawo kuɗi, a dinga karɓan haya, domin in an bari kuɗin ne kawai zai iya cinyewa. Kai zakka ma za ta cinye su. Don ya zo hadisi: man wuliya bi mali yatimi shay'an falyattajir bihi hatta la ta'kulahu sadaqa. Duk wanda aka bashi dukiyar maraya yayi kasuwanci da shi domin kada zakka ta cinye, don za duk ko aje suke za a ci gaba da fidda zakka. To amma kasuwanci kuma yana da hadari, musamman wannan zamani. Ko kana da amanan ma, tsautsayi hau na kasuwa zai iya hawan su, an baka miliyan 20 na marayu, wata ran a nemi miliyan 5 a rasa, kaga ka shiga garari. Amma in ka saya musu kadara, gida ba ruwanka, kuɗi yake kawa, shago kuɗi yake kawa, in fili ne ma karuwa yake, kullum kimansa karuwa yake yi. To wannan ya fi kwanciyar hankali. Sai dai don kai mai wadata ne sosai, to kuma za su fi karuwa a kasuwan ko fiye da wa'innan kadarori. Da zama ba ruwanka da tabawa, kai ba kana da wadata kuma kasuwancin ka na tafiya inda ake so, kaga za su samu riba har ma ka dinga saya musu kadarori a cikin kuɗi. Sai ce wa zai shirkin muridin, da kuma ma'abocin tarayya wanda yake son ya sai da gidan gaba ɗaya. Wato marayan da wani daban suka haɗa gida suka gada. To shi wannan sai ce yana so ya sai da nasa, shi kuma marayan bai da kuɗin da zai sayi nasa ne. To in ya sai da nasa aka bar na marayan, na marayan ba zai kima ba. Amma ina za a haɗa a sayar gaba ɗaya, to na marayan zai yi kima. Misali gida ne, an ce za a riba shi biyu, ba zai wuce miliyan 5 5 ba, ya yi matsi, wani ma bai zai saye shi ba. Amma za a sai da shi a haɗe haka miliyan 15. To kaga abun da ya fi shine a sai da na marayan ma a haɗa a sayar. In an sayar, sai kaga an saya masa gidan da ya fi inda yake, inda ya fi nasa ɗin, wanda ya fi nasa ɗin. To wannan ya halatta a sayar saboda akwai sababi. Sai ce a winjala, ko kuma ya bayyana bi tawzifin, wato da haraji. Wato gidan ya zama na kullum karɓan haraji ake yi, anguwa ce mai tsada. Saboda haka ga gidan dai, amma harajin da ake karɓa a gidan ya addabi gidan. Kuma marayun a ciki suke zaune, ba ma haya suke bayarwa ba, ballanta na a ce a cikin kuɗin haya a biya haraji. Kullum ana karɓan haraji. To wannan a sai da shi a zauna can anguwar da ba a karɓan haraji, kaga an daina tatsan su kenan. To a nan akwai maslaha a ciki ko? Shine ma'anar tawzifin, at-tawzif al-kharaj kake nufi. Aw juz'an, ko kuma wato ya zama yanki ne, wato shi gidan marayan yanki ne na wani gida tare da wani. Saboda haka idan aka sai da iya na marayan, yana iya siya masa wani gidan daban shi kaɗai. Kaga ya rabu da tarayya. Yanzu ba za a ce gidan su biyu ba ne. Kila gidan ko biyu ne, wani zai iya ɓata maka nasa, tunda ba a riba ba, zai iya ɓata maka naka. Saboda haka ko kuma baka son tarayya da wani a cikin gida, gashi kuna mashigan ku ɗaya ko mina ku ɗaya, to sai zama na marayan yana da rabin gidan amma yana haɗe da wani kuma ba a riba ba. To yanzu in ya sai da nasa rabin, za a iya saya masa gida shi kaɗai. Sai a ce ɗaya wanda suke tare da shi ɗin ya sayi wannan rabin, ya sayi na maraya. In ya saya shi kuma ya sayi gida shi kaɗai, in ma bai saya ba wani ya saya. To kaga wannan akwai maslaha a ciki, ya samu gida nasa nasa da kansa, maimakon da su biyu ne a gida ɗaya. To shi ma sababi ne da zai sa a sai da gida. Sai ce wasu mujawiri, da mummunan makwaci. Mummunan makwaci shi ma yana sa a sai da gida. A gidan maraya ne, to ga gidan giya kusa da wurin, wari, ana sai da burkutu a tauraren, ko kuma akwai gidan wanka a wajen, gidan fasikanci, gidan tsiraici, gidan kaɗe-kaɗe, ko gidan zinace-zinace, abubuwa dai na ɓarna dai, ko kuma wasu 'yan ta'adda ne ma a wannan wajen, ko 'yan shaye-shaye, ko 'yan fashi da makami, ko 'yan kidnapping. Sai a ce a'a, gara a sai da wannan gidan a canja masa wani wuri. Saboda haka sai a sayar a canja masa wani wuri daban inda zai zauna lafiya. Sai dai idan haya ne yake bayarwa, hadarin wurin kaɗan ne, da wannan kuma da sauƙi. Amma idan shi zan zauna, to a sayar masa.
Shine ma'anan wasu mujawirin, saboda ya zo hadisi aljaru qabla dari, wanda da yawa mutane sun fada a wannan matsalan ba su sani ba. Hadisi ya ce ka kula da makwabci kafin ka sayi gida, amma galibin mutane fili kawai suke duba da unguwa. Filin ya yi mini wallahi zan yi yanda nake, shikenan, ba ruwansa da binciken suwaye makwabtansa, sai ya zo ya shiga ya samu matsala. A dinga samun matsaloli daga wajen makwabta. To ya kamata kafin ka sayi gida ka duba waye suwaye makwabtanka, ko filin da za ka yi gidanka suwaye makwabta. Don wani in kai maƙwabtaka da shi sai ka Allah Allah ka bar unguwar. Sai ya ce kazi zimmatin, kamar ma abocin wato zimma, su ne mushrikai. A ce gidansa yana maƙwabtaka da kafurai, to shi ma sau ne da za a sai da shi a siya masa gidan da yake maƙwabtaka da musulmi. A ce duk arna ne suka kewaye ka gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, in dare haushin kare ko ta wani ɓangare da hayaniya, da kaga gidan nan bai zai daɗi ba, ba nutsuwa a cikinsa. To maraya sai a sayar masa, a je a siya masa wani wuri inda yake tsakanin musulmi, musulmi ma a duba mutanen kirki. Au qabla naf'un, ko ya zama amfanin sa ba ɗan kaɗan ne, fa abdila lahu, ka canja masa didduha. Ya kamata a ce diddaha, kishiyanta diddaha, wato ba didduha don maf'ulun bihi ne. Fa abdila lahu diddaha, idan amfanin gidan kaɗan ne ka canja masa kishiyarta. Wato a wannan gidan maraya ne a wata unguwa, amma haya baya daraja a unguwar, kaji 200,000, 150,000. Inda wannan kuɗin da a sai wani gida a wata unguwa, ko ɗakunan ba su ga haka ba, zai iya karɓar 500,000, canja masa. Kaga amfani ya zama me? Ya zama ɗan kaɗan. Ko kuma wuri ne wanda inda damuna ba a isa a zauna ba sai da rani, kaga amfanin kaɗan ne, sai ka saya masa inda rani da damuna zai zauna a gidan, rani da damuna ba tsoron ambaliyar ruwa ko ne abu. To shi ma wannan kaga akwai maslaha a ciki. In ka sai da dukiyar maraya domin ci gaban dukiyar ba za a zarge ka ba, amma in ba haka ba, ba za ka yi ba. Sai ce wal khawfu min ghasibin wal ikhtiba'i wa fi tajhiz qawlani hasiya. Wal khawfu, da tsoro, min ghasibin, daga mai ƙwace. Inda gidan yake ana tsoron wani zai zo ya ƙwace masa, to ka sai da wannan gidan. Ko shago za a ƙwace masa, ko fili za a ƙwace masa filin, to ka sai da shi ka canja masa wani wuri inda ba a tsoron rikici, inda ba za a ƙwace ba, in ya girma ya tadda abunsa. Kai alƙali ko wani ainihin maraya. Sai ce wal ikhtibadu, da kuma buri, da kuma ainihin wato buri. Ne buri shine in ka sai da wannan gidan, gidan zai daraja. To in ka je ka sake sai, in ka sai da wannan gidan zaka iya sayan wasu gidaje uku ko gidaje biyu wanda inda za a sayar zai ninka wannan kuɗin na wanda ka sayar. To kaga nan an samu buri, ma'ana an samu ƙarin kuɗi kenan, ma'ana dai riba kawai. Iqtibar asalin sa buri ne, ba ma riba ake nufi, ma'ana sayarwar riba ne, domin in ka sayar da ka sayi kaza. Misali yanzu da wannan gidan sai a ce gara ma shago, ko da shago gara gida, ko da gonan gara ma a sayi fili ya fi, don in haya kake bayarwa kaza kaza. To irin wannan kaga shine ikhtibai kenan, to ya halatta a sayar. Saboda haka za a samu ƙarin wato ainihin kuɗi, ko kila in an sai da wannan gidan za a sayi wani gidan kuma har a samu raran kuɗin da za a ɗauki ɗawainiyar makarantarsa har ya gama jami'a. Wa fi tajhizi, abin da ya shafi kintsa budurwa ko amarya, za a kai ta gidan mijinta a kintsa ta. Shin na sai da gidan mareniya a mata wannan? Ƙaulani, maganganu guda biyu ne, hasila ka tabbatar da wannan. Yanzu idan za a aurar da mace, ba akwai gado ba, akwai kujeru ko akwai wardrobe, akwai kayan kicin. To wai shin za a iya sai da gidan mareniya don a mata kayan aure a aurar da ita, ko ba za a iya ba? Shine maganganu guda biyu. Wasu malamai suka ce za a iya yi, wasu suka ce a'a, don dai aurarwa kan ba za a sai da gida ba. Wasu suka ce za a sayar. Wanne ya fi jaye? Za a sayar. Wasu malamai suka ce idan rashin yin wannan kayan aibi ne sai a sai da gidan, idan ko ba aibi ba ne ba sai an sayar ba. To mu a wurin mu aibi ne ko ba aibi ba? Aibi ne. A ce an kai mace ba kayan daki, mummunan aibi ma. In ba sa ma mijin zai sake ta, in dai ba mai haƙuri ba ne zai sake ta, ai zai ce shi yayi kaya ya ba a masa ba, bare ma ya san tana da dukiya, tana da gida, kaga ba ni tausayin su da zai ji. To saboda haka sai a sai da gidan a mata aure, in kuɗin sun rage a siya mata wani kadara, shikenan. Ai wannan abu ne mai muhimmanci ko? Tunda idan tana mareniya ana ta tangare ya za a yi a riƙe ta, a yi kaza, a yi kaza, in ka aurar da ita mijin na da rufin asiri, ba shikenan ma? Duk wannan nauyin yanzu ya koma kan miji. To me zai hana masa kayan ɗaki shi ma ya ji daɗin riƙe ta?
Za ka zance mafi inganci, za a sai da gidan mareniya don a aurar da ita, saboda rashin kayan ɗaki aibi ne musamman a wajenmu. Amma wannan al'adar su dama ba a yi kamar Larabawa, kawai dama kai za ka yi komai, kai miji, ita kawai ta je da 'yan gwalagwalenta kawai, irin 'yan jakar hannun nan, kai za ka yi komai. To kaga wannan ba za a ce a sai da gidan maraya don za a aurar da ita ba. Sadakin da aka kawo din ya isa ka dan sa a dan mata wasu 'yan dinki dinki. Yace wa tukhla li taswiqin diyarun faqad waqi lada illa min afqal al makhazin sahila. Wa tukhla, ana barin gida, wato ana fita daga gida, li taswiqin, domin sawa a kasuwa. Wa tukhla diyarun, ga maf'ulun abin nan na'ibul fa'il din. Wa tukhla diyarun, ana wofintar gida, ma'ana ana fita daga gida a bar shi empty, li taswiqin, domin sawa a kasuwa. Yanzu kun san cewa gida idan akwai mutane a ciki, kimansa bai kai idan babu mutane a ciki ba. Saboda akwai mutane a ciki ba za ka iya zagayawa komai da komai ka gani ba, amma in ba kowa ko ina za a leƙa a gani, in akwai aibi za a gane, in ba aibi za a gane. To sai ya zamana mutum biyu ne suna cikin gida, abin nan a mutum biyu ne suna tarayya a gida, suna cikin gidan, kuma za a sai da gidan, sai a ce to su fita, su fita su ba da waje domin wato ainihin a duba gidan. Ko ɗaya daga cikinsu yana zaune a gidan, sai a ce shi ma ya fita, za a sa gidan a kasuwa saboda a ji daɗin duba, ainihin duba gidan. To ana yin haka in an buƙaci yin haka ɗin. In ya zo ba zai daraja ba sai an yi haka, shine ma'anan wa tukula li taswiqin diyarun faqat, gida kawai. Haka shago ba sai an fita ba kenan ko? A to ko an kasa kayan ka zo ka duba, ka duba za ka gane ai shago. To kaga sai kai wannan. Sannan kuma abu na biyu, idan mai gida yana cikin gida, nan ma gida baya daraja kamar a ce mai haya ne yake gida. Domin mai gidan yana ciki, gidan da ya mallaka kenan. Idan ka zo ka saya ya baka wata 6, zai sake roƙonka ka ƙara masa wata 6. In ka gama zai sake roƙonka, baka san ran da zai fita ba, sai zama abun tausayi, shi ma lalura ne ta sake ya sayar. Amma in ɗan haya ne ba, wata 3 kawai sai fita ya baka gida. To shi yasa wasu idan mai gida ne zai sai da gidansa yana ciki ma ba sa sayan wannan gidan, san ba za su taɓa yadda ba, don abin da zai zama kuma wani iri. To amma idan wani ne daban sai ya zama ba matsala. To idan mai gidan ne a ciki ya fita mana, shine ma'anan su biyu ne da gidan amma ɗayan yana zaune, to ya fita mana don gidan ya daraja. Sai a ce to malai zana ka ɗan kauce a gidan nan ka fita. To da haka in ya fita sai a kawo masu saye kai tsaye su je su duba, ba sai an ce mata ku kauce ba su shiga ɗakunan su a duba, ai ɗakunan ba sai an shiga ba kaza kaza, kaga duk dai akwai gaibu a ciki. Sai ce wakila, wasu malamai suka ce illa min afqalil makhazini, sai dai daga nauyayen makhazin, abubuwan ajiya, sahila, ka sauƙaƙe wannan ba sai an cire ba. Ma'ana in ya fita daga gidan, irin ɗan abin da ya shafi ɗan wardrobe haka, wasu ƴan katako katako sau ba masu nauyi, wannan ko da su ba zai hana a ga gidan ba.